Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Hakanan shirin kan bankaɗa wasu muhimman batutuwa da ta shafi tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, inda mukan gayyato ƙwararru masana harkoki daban-daban waɗanda suka sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa da dai sauransu. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya.
Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau za mu tattauna akan muhimman batutuwa, musamman ma abin da ya shafi siyasar matasa da kuma irin rawar da matasan suke takawa ta wajen haɓaka tattalin arziki da kuma ba da gudumawa wajen ci gaban ƙasa da dai sauransu. Abin da nufi, inda yau shirin ya karɓi bakoncin haziki kuma jajirtaccen matashin ɗan siyasa. Amma kafin mu je ga sunan shi, bari mu je tun rabin lokaci. Da zarar mun da kuma shirin da zaka karo da sa ku a kan mijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, na shaida muku cewar shirin ya karɓi haziki kuma jajirtaccen matashi, Honorable Aliyu Abba. Honorable, barka da shigowa cikin shirin na siyasar mu yau.
Barka dai, ranka ya daɗe.
Na'am, to alhamdulillahi. Bari mu fara da kallon yadda matasa suke ba da gudumawa wajen haɓakar tattalin arziki da dai makamantansu. Amma bari ɗan mai da mu baya kaɗan. Shin ya kalli yadda ake damawa da matasa a Najeriya idan ka kwatanta da yadda wasu ƙasashe suke tafiya kafaɗa da kafaɗa wajen ba da mukamai, wajen sanya matasa a gaba domin wato ginuwar ƙasa, idan ka duba wasu ƙasashen duniya ka kwatanta da Najeriya?
To alhamdulillahi, bari mu fara dai da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa na kasance tare da ku a wannan waje, kuka bani wannan dama. So idan ka duba dai a fannin siyasa, musamman mu matasa a Najeriya, ana mayar da mu kaman saniyar ware. Misali, ba a ba mu dama. Yanzu kamar ni in ce zan yi takarar dan majalisar jiha ko na tarayya ko kuma wani political appointment nake nema da sauransu, ba za a duba kwarewa ta ba ko kuma irin nasaba ko wasu abubuwa da nake da shi. Sai a duba, a ai wannan yaro ne, a'a bai kamata ku bashi dama ba, a'a kaza, a'a kaza da sauransu. So inda ana motivating din mu, ana ba mu courage, a ce ku yi kaza, ku yi kaza da ƙwarin gwiwa da sauransu, to da ba wannan maganan ake ba.
Ƙwarin gwiwa.
Misali, sai dai za a yi bangar siyasa, a yi amfani da mu, a ce mu zo mu ɗau makami, mu je wannan a ba mu kaza, mu hau midiya mu zagi wancan, mu ce mu wancan kaza, duk irin wannan abubuwan da shine ake amfani da matasa.
Na'am, to ina ganin kafin mu ci gaba, bari mu dan je hutun rabin lokaci, don na ga wata na'ura, musamman ma na'urarka tana harbawa, kasancewar wataƙila akwai abin da yake ba daidai ba. Masu kallon mu, ku ci da kasancewa da shirin na siyasar ma da yake zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. Hafa. To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar yadda na yi mana shimfiɗa, na gaya mana cewar yau shirin ya karɓi bakoncin matashi Honorable Aliyu Abba. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka dai, ranka.
To alhamdulillah, kafin mu tafi, kana yi wa masu kallo tsokaci dangane da yadda aka bar matasa, yadda ba kwa samun ƙarfafa gwiwa, ba kwa samun kwarin gwiwa daga wajen manya da dai makamantansu. Maso ka daura daga inda ka tsaya.
Wato dalilin da yasa na faɗa ba a ba matasa dama a harkar siyasa a Najeriya, an riga an misali gina mu a wata aƙida ce na idan har Ka tashi yunkurin fitowa wani takara ko neman wani political appointment, an riga an sa ma ai bani da kuɗi, ai ba za a bani dama ba saboda ni yaro ne, a'a ko ni ba dan gidan wane ba ne, ko kuma wane bai referring ɗina to irin wannan abubuwan ba. Amma za ka ga shafaffe da mai wanda ma baya mu'amala ma da talakawa, baya shigowa cikin al'umma, bai san me matsalolin al'umma ba, sai ga an ɗauko shi an ce an bashi takarar ɗan majalisa. Yanzu kamar a Kano, irin abubuwan da yake faruwa sometimes da yawa ma 'yan majalisun tarayya da jiha duk shafaffu da mai ne, wasu ba san ma me matsalan al'umma ba.
Ta idan ka ce shafaffu da mai, kana nufin cewar suna da iyayen gidaje, iyayen gida da suka tsaya musu?
Suna da iyayen gida, suna da uwa a gindin murhu, kuma ba san ma matsalan al'umman ba.
Bari mu duba dokar da aka yi a zamanin tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, dokar da ta bayar da cewar ko min ƙarancin shekaru na matasa za su iya, ma'ana shekaru ba za su da alaka na cewar ma'ana an ba wa da matasa dama su ma su tsaya takara a yi da su. Shin wannan doka yanzu tana aiki?
Gaskiya ba ta aiki.
Me hana ta aiki?
Inda tana aiki, wannan dai aƙidar ce ta hana ta aiki. Aƙidar da ni ba dan gidan wane ba ne, ko kuma bani da kuɗi, ko kuma wane bai bani ƙwarin gwiwa ba da sauransu. To wannan aƙida ita take sa matasa muke jin tsoro da sauransu.
To amma honorable, baka ganin cewa idan ka ce misali sai siyasa ta aƙida kuma wani bai tsaya maka ba, ko ba shafe da mai ba ne da kai, ko kuma kai da ban gidan wani ba, baka tunanin cewa talakawa al'umman gari ai su suke yin zaɓe?
Eh to ranka daɗe, abin da nake so ka gane, in har al'umma su suke yin zaɓe, akwai influence na iyayen gida. Misali idan ba wai an ɗauko ka ba ne an ce a'a wane wane ne, ko kuma a wane ɗan gidan wane ne, ko kuma wane yana da gogewa a fanni kaza da kuma fikira da wasu irin na nasabobi ko nasarori da ya samu a rayuwar ko ya taɓa rayuwar al'umma, to mutane ba sa duba irin wannan abin. Su da kansu ma za su fara aibata ka, suna suka ka, ai yaro ne, a yaushe ma ya girma har zai zo ya ce zai zama dan majalisa, zai zama shugabanmu, zai zama kaza, zai zama kaza. Duk da irin wannan kalubalen da muke fuskanta shine yake ƙara durkusar da mu, baya ba mu ƙwarin gwiwa.
Shin kana ganin cewar idan aka ba matasa a Najeriya dama, kana ganin za su kawo canji ko kuma za a iya canza wata a ɗauki wani alƙibla?
Ai idan har aka ba wa matasa dama a Najeriya, ba ma canji ba, za a kawo canje-canje ne kala-kala. Eh, za a kawo sauyi ne iri-iri. Yanzu ka ɗauki wannan makociyar ƙasar mu nan ta
Burkina Faso.
Burkina Faso, ka ga dai shugabansu matashi mai jini a jika wanda kusan kowa na son shi. Kalla na Chadi, kalla na Senegal, ka kalla irin yadda al'umma suke son su da sauransu, ka duba shekarunsa.
Chadi. Senegal.
Amma mu dan majalisa sai ga shekaran shi 70, wani 60, wani 65, wani ma ya kusa mutuwa, amma za ka shi shine a majalisa wai yana representing ɗinku. Akwai wani dan majalisa da na sani da ya fito daga yankin Jigawa, shine ke representing ɗin Dutse da Kiyawa Federal Constituency. Wallahi har yanzu bai taba kai motion guda ɗaya ba Ya fi shekara 70, amma shine dan majalisa.
a majalisa.
To inda ana ba matasa dama da sauransu, kamar misali Bello El Rufai, ka duba irin abubuwan da yake, ka duba irin welfare da irin empowerment da yake taɓa rayukan al'umma da yake To misali shi wannan dan majalisar da nake ba da misali da shi, abin da Bello yake nemo a majalisa ne baya samowa ko kuma me?
da irin hoɓɓasa da yake. Na'am, kana nufin cewar akwai shekaru sun cin masa, ya kamata ya ba da dama ma wasu a bayansa.
Tunanin shi ba irin na Bello ba ne, ba irin na matasa ba ne. Tunanin shi ya koma gida ya huta, in ma shawara ne a garzaya wurin shi a ce to ana neman shawara kaza a fanni kaza, ya bayar, amma ba irin tunanin shi ake buƙata ba wannan lokacin.
Amma honorable, wasu da dama suna ganin cewar akwai fa matasan na an gwada su a baya, wanda ana ganin cewar suna kansu suna kiran kansu matasa, amma kuma an gwada su a baya. Ana ba da misali da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, wadda zuwa yanzu har yanzu akwai zarge-zarge masu ƙarfin gaske a kansa na ɓacewar wasu kuɗaɗe na wannan jihar. Shin in ka faɗi haka, ba ka ganin cewar za su ce a to ai mu mun gwada ku matasa, to kuma ya ba mu ga sakamako mai kyau?
To ranka da abu da nake so ka gane, zaka duba a shekara nawa shi tsohon gwamnan jihar Kogi ya zama gwamna. Kuma misali da ba a gwada din ba, ai ba za a san me yin ba ne ko kuma aka san haka. Kuma za ka duba irin nasarori da ya samu a gwamnatin shi. Kuma wai dan kayi gwamna ana zargin ka da wani abu, wannan ya zama ruwan dare a Najeriya. Wannan ba sabon abu ba ne. Dai har ka zama gwamna za a ce ana bin ka kaza, ana bin ka kaza. Amma ina ga wannan courage da kuma irin abubuwan da yi shine har ya ba wa shi gwamna mai ci, Alhaji Usman Ododo, daman kasancewar shi gwamnan jihar Kogi.
Na'am, to bari mu kalli wasu batutuwa yanzu. Mai kake ganin cewar matasa akwai wani Akwai wani hanya ko kuma wani layi da suka seto ta wanda suna ganin cewar za su taka rawar gani a siyasar gaba, misali su ba da gudumawa ko kuma su ma su fito a dama da su?
Akwai wata jam'iyya sabuwar jam'iyyar matasa, irin su Sharfaddin Bature, su Abba Hikima da su Dan Bello. Wannan jam'iyyar matasan tana taimaka ma matasa. Abin da yake damun matasanmu na arewa, akwai duhun kai. Akwai duhun kai. Misali, zan samu dama a siyasance, bayan na samu wannan daman sai ka dinga min hassada: a'a, me yasa wane ya samu wane? Me yasa wancan ya samu wannan position din? Ai bai kai ya samu ba da sauransu. Misali, na samu wannan daman, kai da kake da wata kwarewa ko ke da wani abu, zan janyo ka a jiki in ce zo mu yi aiki, zo mu yi abubuwa tare, me ban shawara a fanni kaza da za mu taimaki al'umma. Amma wannan hasadar da kake min da sukata da kake yi da waye da waye da kake min ba zai bani kwarin gwiwa in ce to bari yi aiki da kai ba. Yanzu kalli yadda Dan Bello yake fito da badakala a Kano da ake yi. Wasu kullun zagin shi suke, suna aibata shi, suna aibata mahaifinsa, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Kuma ba da ban irin su Dan Bellon ba, ba za mu san ana irin wayannan badakalar ba. Idan ya riga ya rufe, an sa mana wata aƙida ne ta ai wane wane ne, ai kaza, ai kaza da sauransu. Amma irin wayannan abubuwan da su Dan Bello suke yi, da za mu samu Dan Bello mutum biyar ko 10 arewa, ina ga da ba wannan maganan ake ba.
To idan muka kalli kaka batun magana ita jam'iyyar matasa, wadda a farkon fitowanta ta yi tashe kamar guguwa, amma yanzu ana ganin tauraruwa ta dishe, wadda yanzu ba ma jin ɗuriyarta. Ni dan na ma jima ban ji sunanta ba sai yanzu da ka ambaci ita.
Wato abin da yake faruwa, ranka daɗe, ana yawan sukan matasan ne. Ana nuna musu su ba su iya ba ko kuma ba za su kai ga ci ba ko nasara. To idan har ba wai ka sa abin a ranka ba ne ko kuma kana da wannan abin aƙidar na kai za ka yi wannan abin, to wannan aƙidar ba za ta yi tasiri a ranka ba. Za kawai ka bijire ma kawai bari dai ku ci gaba da nan bauta da sauransu, tunda kun koma gefe kuna so ku forming din wani team da za ku kawo ma al'umman ku ko kuma yankin ku wani canji. To amma ana ta sukan ku, sukan ku kuma da ake yi daga shugabannin ku ne fa kuke samun wannan sukan. To ta yaya za a yi ana samun irin wannan sukan, yan uwa matasa ire-ire na su ba mu haɗin kai ko su ba mu goyon baya a wannan tsarin ko kuma a wannan tafiyar?
Na akwai tunanin da yawanci wasu matasa suke amfani da shi na cewar za ga ɗalibi tun daga jami'a ya fara tunanin cewar in ya kammala karatu yana so ya aiki a NNPC, ya aiki a NIMASA, wasu dai manya-manyan guraben aikin gwamnati masu tsoka, wanda shi yana ganin kawai shi ma yanzu yana so a dama da shi, a ji cewar shi dan wani. Domin yawanci ko da ka ambaci wancan dan shekara 70 na wancan dan majalisa daga mai wakiltar Kiyawa da ina ne, Ba za ka same shi yana cikin competition, ma'ana cikin wani wanda za a dinga yin gasa tsakaninsa.
Da Dutse.
Amma matasa za ga su ne gasan motoci. Yanzu ko guje-guje motoci da ake a nan birnin tarayya Abuja, za ka samu yawanci matasa ne irin shekarunka da kuma ƙasa da naka da dai makamantansu. Shin a irin wannan rayuwa da wannan tunanin da matasa suke da shi, shin kana ganin cewa lokaci bai yi ba da ya kamata su ajiye wannan tunanin nasu, wannan mafarkin nasu, su zo su a gina ƙasa?
Wato abin da nake so ka fahimta ranka daɗe shine, a kaga matashi zai gama ai in yayi karatu, ya je jami'a, yayi digiri, yayi masters, yayi da sauransu, yana so ya aiki a NNPC, yana so ya aiki kaza, yana so ya aiki kaza. Ita ma aƙida ce. Aƙida da aka samu mana, ina ganin wane yana NNPC, wane yana FIRS, wane yana kaza, ba ma kallon waɗanda suke cikin tsarin, kuma ba ma duba suwaye suke da from the grassroots, Daga ƙasa can ƙasa.
ƙasa can.
Muna duba na saman ne. A'a, ai na shiga NNPC zan dinga hawa mota iri kaza, zan dinga rayuwa a gida kaza. To duk wanda ya shiga fa wannan gurin fa, ita aikin gwamnati ba an gina ta ba ne dan kai kuɗi. To ba ma kawo wai aikin muka ma je yi, kawai kuɗin mu muke gani. Kuma har kuɗin nan fa za ka yi fa, in ka je wannan matakin fa sai dai ma za ka yi sata. Amma shi aikin gwamnati ba wai an gina shi ba ne wai dan ka yi kuɗi. Shi aikin civil servant Kawai ka je ka ma a ƙasa aiki ne, ka kuma bauta ma al'umma tsakaninka da Allah.
Bauta ma al'umma.
Amma duk wanda yake da wannan mafarkin, to wallahi mafarkin shi kawai ya je gurin nan ne ya yi sata, amma ba wai ya ma ƙasa aiki ko al'umma ba.
To amma a yanda kake kallon matasan ƙasar yanzu, sun shirya yanzu ko da yanzu aka ba su ƙasar nan za su iya riƙe ta?
Eh, to ba zan ce ba za su iya ba. Akwai matasa masu yawa ba za su iya ba, saboda har yanzu akwai wannan ideology.
Ko ba za ka ce ba za su iya ba. Aƙidun.
Eh, akwai wannan aƙidun a ransu. To muna dai fata mu samu irin su Dan Bellon kamar mutum biyar Ko goman da na faɗa ma suna ƙara wayar ma da matasa kai akan irin wayannan abubuwan. To ina ganin har suka ci gaba da yin irin wannan abun kafin zaɓe, in Allah ya yarda suwa shugabannin da su dan tsorata da wasu abubuwan da suke kurakurai, musamman kamar irin Kebbi da Sokoto da waye da Kano ma da ake irin wayannan badakala. Za ga wannan ƙarfin midiya da sauransu da matasan kuma da suka dan farga, ana dan yin wani abu aka haska, zaka ga an yi rashin an je an gyara abin da sauransu.
Menene bambanta matasan kudancin ƙasar nan da kuma matasan arewacin Najeriya? Saboda da yawa za ga in ka shiga shafukan yanar gizo na dandalin sada zumunta, yawanci kowa ya zama kawai mai kirkiran abin da zai dan samu kuɗi ko kuma ya ba da dariya ko ya nishaɗantar da dai makamantansu. Shi din haka na kudancin ƙasar nan suke yi?
Ma sun yarda da su je su yi karatun, kuma ba wai sun dogara wannan karatun ba ne in suka yi shine zai taimaki rayuwarsu. Suna yin wannan karatun ne saboda zamto kamar wata makama. Misali ka yi karatu zai fara ɗaya ce ma an samu wani opportunity, za ka samu aiki a gu kaza, ko kuma DG za a baka, ko kuma wani MD, ko kuma wani abu da sauransu. Amma ba wai an yi karatun ba ne na lalle lalle karatun, wannan karatun ne zai taimake ni. Ana zuwa dan koyi skills ɗin irin su ɗinki, irin su koyan harkan kaza, wancan wancan da sauransu. Sai ga mutum yana yi baya ma kallon wai a'a shi ya je wannan NNPC da sauransu, saboda yana dan da sana'an da yake da biyar goma take shigo mai. To amma duk wanda zaka yana wannan mafarkin, to ba shi da wani sana'a ne da ya wuce wannan karatun da ya je ya dedicating lokacin shi da kuma koman sa ya je wannan karatun. Yana kallon yana gama wannan aikin ai zai sami NNPC a hannu, zai sami FIRS, zai sami NIA, zai sami NIMASA, zai duk irin wannan abu shine yake faruwa, kuma idan sa a buɗe yake su.
Me ya bambanta matasan kudancin ƙasar da arewacin Najeriya? Saboda zaka samu su kullum suna da wani buri, suna da wani tunani, suna da wani, amma in ka zo arewacin Najeriya sai kuma abun ya sha bambam. Me ya bambanta su?
Eh, akwai aƙida. Aƙidarsu ita ce idan har suka ga ɗan uwansu guda ɗaya na da wani irin skills ya taso da shi, misali wani baiwa, to zaka ga an yi ca a kansa an taimake shi. Za su taimake shi da ta exam in Allah da su mayar da shi wani abu. In ma a ɗauke shi ne ya je ƙasar waje ya koyi karatu a wannan field ɗin ko kimiyyar da wannan abin, za a mai ruwa a yi tsakiya irin wannan abubuwan. Misali a Kano akwai wani yaro Khalifa, za ka ga yana kawo irin abubuwan technology wanda a ƙasashen duniya irin su Elon Musk ne suke kawo wannan technology, amma har yanzu ba wani halin ko in kula akan wannan yaron, wanda abu ne wanda yake ban mamaki kuma yana ci tuwa ƙwarya. Na tunan ce kalla yaro wannan asset ne, wannan product ne, wannan material ne, amma kuma ya zama of no use. Ba shi da wani amfani, ba shi da wani, sai dai kullum ka gan shi a ɗaki ya koyi robot, ya kirkiri kaza, ya kirkiri kaza, ya kirkiri kaza, amma har yanzu misali kamar gwamnatin Kwankwasiya da take ta ihun ilimi kyauta, a su suna yi da matasa, su suna yi waye, har alkawari Abban ya mai, shi gwamnan jihar Kano ya mai alkawari, ina ga a ƙarƙashin jagorancin wannan matar Fauziya D Suleiman, kwanaki na ga ta kai mai ma kuɗi. To kuɗi za ta ba wannan yaran?
Baka tunanin lokacin taimakon sa ne bai yi ba?
Ai wayannan yaran an har muka same su, ba wai ba a wasa ba ma wai mu jira wai lokaci yayi da za mu taimake su, kawai mu taimake su.
Sun fito lokacin su ne.
Kawai lokacin su ne. To yanzu wannan baiwar tashi tun ana gani har gobe jibi, shi ma wannan interest din da yake da shi ko kuma mafarkin shi nan, wallahi za a kashe mai wannan mafarkin.
Ka yi misali da jihar Kano ta ɓangaren ilimi. Jihar Kano ta yi shura wajen baiwa ɗalibai a guraben karatu zuwa ƙasashen waje. A nan cikin gida kuma ana ganin cewar akwai za ga yanzu ɗalibai da yawa sun gama, wani ya gama secondary school amma bai zai iya rubuta maka misali a abin shafi misali a tura sako da turanci ko kuma a yi wani abu ya tabbatar da cewar wannan ɗalibi ne wanda ya koyi abu na zakin cewa. Shin a iya cewa ƙasashen waje sun fi mu nagartan karatu ne yasa ake ba wa mutane guraben zuwa karatu zuwa ƙasashen waje, ko kuma yaya abin yake?
Wala ba nagarta suka fi ba ko wani abu.
Menene suka fi mu da shi?
Ainihin abin da yake faruwa shine ba a gina wayannan
makarantun da muke da su.
Ba ma makarantu ba, su malaman da suke karantar da wannan ɗaliban ba a inganta rayuwarsu ne.
Ta yaya?
Ta gurin albashi da kuma walwala da dai sauransu. Inda ana inganta albashinsu, ana ba su kulawa, suna kawo kokensu ana duba cikin gaggawa, wallahi ba ƙaramin rawar su taka ba.
A honorable, kafin kai nisa zan dawo maka da wannan tambayan. Kafin kai nisa, yanzu a ce misali kai dan majalisar tarayya ne kake wakiltar mazaɓarka, ko kai daga majalisar dattijai, ko a ce kai ma gwamna ne Allah ya baka wannan, me za ka yi a ɓangaren ilimi tunda ka fara kawo batun maganan jin daɗi da walwalan malamai?
Abin da zan fara yi a kan ilimi, ko in ce a fannin ilimi, zan gina rayuwar malamai ne.
Matasa na, okay, malamai na.
Malamai zan fara ingantawa. Bayan na inganta malamai, na ba su kulawa na gaske, na kuma
Wai kamar me da me za ka yi domin inganta musu rayuwar tasu?
Kaga zan kara musu albashinsu.
Albashin da ake biyan su ya kaɗan?
Zan ba su albashi. Sannan akwai irin gidaje da zaka ana dan ginawa da sauransu, zan ba su wannan muhallin da sauransu. Bayan na ba su wannan muhallin, duk wani dai basic needs da malami ya kamata a ce an provide mai, in Allah da zan yi ƙoƙari.
Kamar irin batun karo karatu shi ma.
Karo karatun shi da kuma irin yaran shi shi ma da sauransu. Duk zan yi wannan ƙoƙarin Allah yadda. Sannan zan koma kuma batun makarantu, yadda zan ga zan tsabtace su, misali kamar aji, adadin matasa ko mata kaza, bayan gidansu, duk wani dai abu da ya kamata matashi ko kuma ɗalibi ya samu a rayuwarsa ta makaranta, in Allah da ina ga zan yi ƙoƙari na providing wannan abubuwan.
To mu koma kan wacce da tambayar da ka fara amsa ta dangane da karko ko kuma nagartan makarantun ƙasashen waje da suka misali ake sha'awansu, 'yan Najeriya suke sha'awansu domin tafiya can su je su yi karatu.
An ba wa wannan fannin mahimmanci ne, shi sa har nake sha'awa ko kake sha'awa ko kuma wasu matasa da yawa suke mafarkin yau su ga sun je ƙasashen ƙetare karo ilimi ko kuma karatu. Za ga karatu ne ake ba cikin wani tashin hankali, ana yin karatu ne cikin walwala, cikin jin daɗi, cikin nishaɗi.
Na'am, ba ka tunanin wani abu.
Amma za ka kaje makaranta ne, bayan gida ma ba a kula da shi ba, ka je ka ɗauko infection, germs, uniform, ba wani kulawa, kana zama a kan ƙasa ne dandamali ka yi karatu, ba board da ake yin karatu, babu irin wani kulawa da gwamnati. Amma sai dai a ta ihun ai ilimi kyauta, to ilimi kyauta baka tsaftace wannan ilimin ba, ta ya za a yi in samu ƙwarin gwiwan zuwa wannan makarantar? Kana ta bragging ka bani ilimi kyauta, ta ya ka ban ilimi kyauta?
Amma honorable, ai akwai makarantu masu zaman kansu wanda su suna kokarta, suna kwatanta abin da kake magana ɗin nan.
To wannan talaka ba zai iya zuwa ba ai.
To na'am.
Talaka ba zai iya zuwa ba.
Ba a yi su don talakawa kake
Ba a yi su don talakawa ba ne, saboda kuɗin tuition fee din da zaka gani, talaka ba zai iya affording ba. In ka kalla ma wasu tsarurruka ma ba wai an yi ba ne don talaka, an yi ne don mai hali wanda zai iya affording wannan abin. Shi talaka abin da yake buƙata, yana bukatan kyakkyawar rayuwa da kuma ingancin rayuwa da gwamnatin jiha ko tarayya za ta kamai. To amma ba a ba wannan abin kulawa, musamman ma fannin kaje ilimi ma a lafiya.
Kulawa.
Za ka ga kamar wutar lantarki, yanzu ka je nan Aminu Kano ana yawan mutuwa, ba wai don wani abu ba ne, saboda ɗauke wuta da ake na KEDCO. To me gwamnati za ta iya? Akwai 'yan kasuwa da ƙasashen ƙetare, muna da irin su Aliko Dangote, muna da iya irin su Abdulsamad Rabiu Buwa, za su iya zuba hannun jari a harkan wutar lantarki. To me yasa ba za a je a shawarce su ba, ko kuma a ba su wannan daman su zo, ko kuma a je a nemo masu zuba hannun jarin da ƙasashen ƙetare zo su bi wannan hannun jarin don a inganta irin waɗannan abubuwan? Amma ba a yi, kuma sai a ta ihun ana yi, ana yi, ana yi.
To kai kana ganin dai gwamnatin ba ta yi?
Gaskiya ba ta yi.
Na'am, amma kuma gashi nan na a jaridu, a kafafen watsa labarai muna gani gwamnatin Kano ta ɗauki nauyin karatun ɗalibai zuwa
Sun fi ƙwarewa irin wannan abubuwan ne. In dai media ce, a haska a ce ma an yi wannan kaza, an yi abu kaza.
To amma dai kana ganin ba a yi ba?
Ba a yi.
A ba a yi kace ko ba a yi ba?
Ba a yi ba. Za a ce ma an yi, amma ba a yi ba.
To yanzu kana nufin cewa duk wanda muke ganin cewa ɗalibai an tura kaza zuwa ƙasashen ƙetare daban-daban duk ba a yi ba?
A ɗalibai sun ce sun ɗauki ɗalibai sama da 1000, guda nawa ka gani an fitar da su ƙasan wajen nan? Kuma ba wanda ke freshers ba ne wai digiri da za su je su yi. Wanda ya digirin ne fa sama da shekara 2 zuwa 3 bai samu aiki ba, da yake mafarki zuwa NNPC ɗin nan fa, FRS, NIA, sai aka ƙara ɗaukar shi, aka ƙara tura shi je ƙara ɗauko ilimi. An bar kuma makarantu na 'ya'yan talaka na primary, secondary ba inganta su ba. An ƙara ɗaukan kuɗin jihar Kano an kai mai ɗalibai mutum 100 ne ko 200, an ɗauke su an je su ƙara ilimi da sauransu. To nan kuɗin, dan Allah dan Annabi, idan aka ɗauko aka sa a harkan ilimi, kana ga ba zai taka rawar gani ba? Ko ba zai haifar da mai ɗa mai ido Ni ban gamsu da wannan ɗaukan yara su je su ƙaro wani digiri na biyu ba gaskiya a ƙasashen ƙetare.
Kai dai kana ganin baka gamsu ba? To me ya kamata a yi maimakon ɗaukan, tunda kana ganin watakila zai ɓatawa ne da kuɗi, ana ɓata kuɗi ne kawai, me za ya kamata a yi da wannan kuɗaɗen?
A fara gyara makarantu. Misali kaga kaman a kwanakin baya akwai matasan da da yawa suka je irin gurare da yawa suna ɗaukan irin gurbatattun makarantu da zaka ga ko silin ma babu, kwano ma ya yage, ba katakwaye, rafta ake kira da sauransu, ba filasta, ba fulu, ba waye da sauransu, wanda kai a talakan ma in ka ɗau kafa ka ce bari ka je wannan makaranta, in ka ga yanayin rashin standard din wannan makarantar ma, ba za ka so ka ƙara zuwa wannan makarantar ba.
Akuyoyi ne suke zuwa su kwana, a yi kashi, a yi fitsari, yan shaye-shaye, bayan yara sun koma gida su je su sha wiwi, su sha shigari, duk su ajiye a wannan guraren da sauransu.
Na'am, to Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Duk lokaci za mu amfani da dama za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa tare da Comrade, wato a ko kuma in ce Honorable Aliyu Abba, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma jajirtacce dan gwagwarmaya, wadda suke ganin fatan an kawo an samu sauyi a Najeriya, musamman ma a inda ya fito, domin nan ne zai iya ba da misalai da dai makamantansu kamar yadda kuka ta bijiro da abubuwa. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin sai an sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, yanzu kwan shirin zai ci gaba tare da Honorable Aliyu Abba. Honorable, barka da dawowa.
Barka da dawowa, ranka daɗe.
To alhamdulillahi, bari mu leƙa ta Dabo Tumbin Giwa, jihar Kano, wadda jiha ce wadda Allah ya albarkace ta da ɗimbin al'umma ta kasuwanci, ɓangaren ilimi, a 'yan kasuwa da dai makamantansu.
Gaskiya ne.
Amma a gefe guda, shin ya kake kallo lokacin da ake gudanar da zaɓuɓɓuka inda ake amfani da matasa, musamman ma a kwanakin baya ko a shekarun baya ta yi fama da 'yan daba, wadda ko a kwanan nan ma akwai tubabbun 'yan daba da aka gani gwamnatin ta yaye su ko da dai makamantansu? Mai za ka iya cewa kai?
Wato abin da yake faruwa shine zan dan taɓa wannan fanni a wannan tsokaci namu. Misali zan bayar guda ɗaya zuwa biyu. Kwankwasiya ta yi fice wajen amfani da matasa.
Ta yaya?
Wajen lalata rayuwarsu a fannin siyasa.
A'a, to.
Misali, idan zaɓe ya karatu, za a ba su wuƙaƙe, adduna, gorori, a ce su farmawa ne, a ce su je guri kaza, a ce su je guri kaza.
Amma Honorable, wannan ba zargi kake yi ba?
Ba zargi nake yi ba.
To.
Wannan ɗabi'a ce ta 'yan Kwankwasiya. Ba zargi ba ne, saboda in ka duba zaɓen da aka yi na cike gurbi a bayan nan, ban san ko ka samu labari ba.
Ina da sane da
Ka kalli yadda ake dinga ɗiban matasanmu ake kai su kusan kwana 2 ga zaɓe, ana ɗaukan matasanmu ana kai su mota mota daga angle, different angle ake ɗaukan su ake kai su.
Unguwanni daban-daban.
Ake ajiye su saboda kar a yi wannan zaɓen, kar 'yan APC su je gurin su samu sukuni, za a ciro ma wuka, ƙarfi, adda, a kora ka, a tsorata ka, a ce ma kaza kaza da sauransu.
To baka tunanin a gwamnati da ta gabata su ma an musu irin wannan?
Idan ka duba irin wannan abin, ai asali ya samu.
To daga ina?
Ko ana cewa a gwamnatin bai ana yin wannan abin, ai gwamnatin Kwankwasiya ce.
To ta Ganduje?
Saboda ta samo asali ne.
Eh, amma dai ta yanke, ta yi hannun riga da gwamnati.
Ta yi hannun, to wannan tubabbin, ko in ce wa'inda ba su gama cire kansu a wannan layin ba, su ne suke amfani da wannan advantage din, kaga suna zuwa su yi fada, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza da sauransu. Kuma duniya ta gani an kama shi wanda yake dilar ƙwaya a nan jihar Kano, an ce mai Dan Wawu. Mun ga waye ya fitar da shi ya ba da belin shi. Kana kwamishina, alkali ya yi iyayensa ya ba da beli mai tsauri, wanda an ce sai kwamishina ne zai zo ya yi belin wannan mutumi. A kaf jihar Kano sai mu rasa wanda zai je belin mutumin nan sai kwamishina, kuma da ya fito daga Kwankwasiya. Kuma kwamishina fa bai isa wani abu ba a irin wannan field din ba tare da izinin gwamna ba.
To amma kana ganin in tare da izinin gwamna aka yi, me yasa gwamna zai kafa kwamiti daga baya?
Abin da muke zargi kenan ai.
To me
Da sanin gwamna aka yi wannan abin.
In gwamna zai sani, me yasa za a kafa kwamiti don a bincike shi?
Wannan an yi ne saboda an yi ca akan wannan abin.
Kana nufin an yaka ne don a karkatar da idon mutane?
Dan a karkatar da tunanin mutane.
Ta a Honorable, kakin kimo shi da kakin kimo maganan da ƙarfi. Amma ina ganin, amma abin da nake nufi, ya kamata a ce domin waɗannan abubuwan da kake, ban san ko kana da hujja.
Hujjojin faɗin To ka ci gaba, bari in barka, bari su maka linzami, ka ci gaba.
Ina da hujjoji, ranka daɗe. Kaga wannan abin da ya faru abu ne wanda kana gani abin zai baka mamaki. Mutum kamar irin wannan dan wawun wanda an sha kama shi da irin wannan abin, sai alkali ya bada beli mai tsauri, a ce sai kwamishina ko ya je wannan abin. Kana tunanin a wannan dokar da ta bashi dama kare wani abu ba tare da izinin gwamna ba, ai ba zai yi wannan abin ba ba tare da izinin gwamna ba.
To menene riban gwamnatin jihar Kano game da shi dillalin ƙwaya da aka kama, idan har kana ganin cewa gwamna za a yi amfani da kwamishina saki shi wancan dillalin ƙwaya? Menene ribar gwamnati? Akwai abin da ke ba gwamnati?
Abu ne da ya samo daga asali.
To kamar ta ina asalin?
Yawa, kaga mu muna da gwamna a jihar Kano, amma muna ganin kamar ba gwamna ba ne.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda akwai abubuwan da shi ma sai ya karɓa command daga sama.
Kaman daga sama?
Daga wajen jagoransu.
Daga gwamnatin tarayya?
Daga wajen jagora.
Kana nufin injiniya
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To me yasa ka faɗi haka?
Mu shi muke kali a matsayin gwamnan jihar Kano, ba Abba ba. Abba kawai dai gwamna ne mai jiniya.
Amma honorable, ba ka ganin cewa su da dama shi Kwankwaso baya nan, yana nan birnin tarayya Abuja, yana zaune Abuja.
A nan yake ba da directives din.
To nan da gwamnatin tarayya kenan.
Eh, nan da gwamnatin tarayya.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar ma yake da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja.
Nan ne gwamnatin
Kun dai ji zarge-zargen da shi honorable yake yi, wanda kuma ra'ayinsa ne da kuma hujjojinsa, kamar yadda ya faɗa, yana da hujjojin duk abin da yake faɗi. Amma fa ƙofa a buɗe yake daga ko ina faɗin duniya. Idan abin da kuna ganin cewa watakila daga wani ɓangaren ku kuna jin abin da honorable ya faɗa kuna ganin ba daidai ba ne, kuna iya garzawa wata ran a gayyace ku ga honorable, sai kuma a yi kai ma ka hujjan ka, shi ma ka hujjan, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa daman faɗin albarkacin bakinsa ba tare da cin mutuncin wani ko kuma wato a musguna wani ba. Honorable, a makalli batun matasa da kake ta magana a jihar Kano. Shin duk da ma da kaci ya samu asali an lalata wa matasa rayuwarsu, musamman da suke zuwa, amma kuma ita gwamnatin tana alfahari da yadda ta rungumi matasa, domin za ka ga abubuwa da yawa an babba matasa a jihar Kano.
A wato ita a kullum tana ikirarin gwamnatinta ta matasa ne, gwamnati ta matasa. To sai ka duba wani irin gudunmawa ta ba matasan. In ka fara duba wani irin gudunmawa ta ba matasa, ka gani na yi Kwankwasiya. Eh, ni ma dan Kwankwasiya ne, na sa jar hula. Amma da hannu na cire wannan jar hula.
To me yasa?
Saboda yaudara ce.
An yaudare ka ne?
Eh, yauda tsarin yaudara ce.
Ka nemi takara baka samu ba?
Ba takara na samu ba, a na nema aka hana ni ba. Kawai na fahimci tsarin ba tsari ba ne wanda zai bulle min.
To tun farko da ka shiga baka kai karatun ta nutsu game da tafiyar ba?
Na shiga ne saboda in tabbatar da abin da ake yi zargi.
To kuma ka tabbatar?
Sai na shiga na tabbatar da zargin, kuma na ga zargin gaskiya ne, shine na cire kaina.
Ma'ana shigan burtu kai kenan.
Eh, na yi shigan burtu ne. Eh, Na yi shigan burtu ne in tabbatar da tsarin da na shiga, na ga tsarin tsari ne wanda a waje zaka dinga ganin kaman tana favoring din matasan, sai ka shiga cikin za ka gama ko damuwa da kai ko halin in kula ma ba a yi da kai.
To muna jin ka.
Misali, kana bin dan siyasa for over years, kuna mu'amala, kuna waye, kuna waye da sauransu da shi, a ce rashin lafiya ko wani abu ya taso ma ta naira 100,000 ko 50, wai sai ka rasa a wannan tsarin gaba ɗaya da ake ta tsari ne wacce take yi an kafa ta ne saboda matasa da sauransu, sai ka rasa wanda zai baka wani gudunmawa wanda kullum kana kare muhibban shi da kimar shi da darajar shi ba dare ba rana. Kullum kana kan Facebook, Instagram, Twitter, kana kawai firing, kana ambushing din enemy ɗinsa da sauransu, amma bai ma san kana yi ba. Kawai kana yi ne ta aƙida da sauransu. Ita wannan siyasar riba ta fa a duniya ne. Duk wata riba da ake yi a duniya ne. In ka duba jagoran, ai duk wani abu da yake faruwa interest ne. Ya yi jam'iyyar APC, ya yi jam'iyyar PDP, sannan yana NNPP. Me yasa yi wannan abin?
Saboda al'umma watakila.
Interest ɗinsa ne, ba al'umma ba ne.
To me yasa menene hujjar faɗin haka?
In dan al'umma ne, aƙidar nan ta abu guda ɗaya da ka tsaya a kanta, ka tsaya a kanta, ba wai ka yi can ba, in kana ganin can ba za ta favoring ɗinka ba ka yi tsalle ka koma can, in kana ganin can ba za ta favoring ɗinka ba ka yi tsalle ka dawo wannan tsarin.
Amma honorable, ba ka ganin saboda kamar aƙidan 'yan Najeriya wasu suke ta kiraye kiraye yanzu ya tsaya musu takarar shugaban
Mu shine matsalar mu a arewa.
A kab arewacin Najeriya kana nufin Kwankwaso shine arewacin Najeriya?
Eh, shine matsalar mu. Shine matsalar mu.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda zaka ga an haɗa team ne, team of caliber da ake so a cimma wani abu, amma zaka ga shi yana cire kansa, yana ganin kamar shi sarki ne, shi wani ne, shi wane ne, shi wane ne.
Kuma an ka duba gaba ɗaya nauyin shin fa a jihar Kano ne. A jihar Kano ma.
Waɗannan maganganu da kake, baka tunanin cewar masu kallo, musamman 'yan jam'iyyar da kake magana, su ɗauka cewar wani ne ya ɗauki kwangilanka?
Ba wanda ya ɗauki kwangilana. Wannan ra'ayina nake faɗa, na ƙashin kaina nake faɗa. Ba wani wanda ya ɗauki kwangilana. Shine matsalar mu. Zaɓe zai zo, za a ce a haɗa coalition, a yi kaza, a yi kaza, kaga yana cewa shi ba zai shiga ba, shi kaza, a ta wani mai kirari ana zuga shi. Wanda an yi zaɓen nan mun ga waye Kwankwaso, mun auna nauyin shi a sikeli, a jihar Kano ne tasiri. Akwai wasu jihohi ma da ban san ma jam'iyyar da yake ba. So in zai bi coalition ko kuma in zai yi abin da ya dace, ya yi.
To amma baka ganin cewar saboda watakila yana da yawan mabiya wadda a faɗin Najeriya duk inda kake watakila shine dan siyasa tilo wadda duk inda ka je sai ka samu masoyinsa ko kuma mabiyinsa ko kuma mabiyin wannan ɗariƙar Kwankwasiya da kai wallar da ita ka tafi ka je ka rungumi wani abu daban wanda ba a sani ba? Shin ba ka ganin cewar ya kamata ce shi din ne a gaba ake masa ko ba a saka shi a gaba?
Shine Tun a farko na faɗa ma, ita Kwankwasiya tana da wani abu guda ɗaya. A waje za ka dinga ganin kaman abu ne wanda ana yi ne don al'umma, sai ka shigo tsarin ne za ka tabbatar da yaudarar matasa ake yi. Na shiga tsarin nan tun ina ga shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yana jam'iyyar PDP nake Kwankwasiya, na sajar hula. Amma da na fahimci tsarin ba tsari bane wacce ake gina ta akan matasa ko kuma a canza rayuwar matasa, kawai yaudara ce da ƙarya don a dinga jan ra'ayinmu, musamman ma rashin civilization da socialization. To abin da yake damun matasan jam'iyyar NNPP, ko in ce Kwankwasiya, akwai ƙarancin tunani da wayewa. To duk mutumin ko da zaka yi saurin karɓar ra'ayin shi, to zaka ga yana da ƙarancin wayewa ko kuma ƙarancin gogewa. Kaga kamar ni ina da dan wayewa na da kuma dan gogewa na daidai gwargwado, kaga ba za ka zo ka yaudare ni da wata ƙarya ko jar hula ba, ka ce min kaza da sauransu, ka ja ra'ayina ko tunanina.
Na'am, menene hasashen ka dangane da zaɓukan 2027? Shin kana ganin cewar tun da ka bijiro da waɗannan abubuwa ɗin, kana ganin cewar ita jam'iyya mai mulki a jihar ta Kano za ta iya kai bentanta?
Ba za ta kai ban Allah yadda.
Mene dalilin ka na faɗa haka?
Insha Allahu 2027 jam'iyyar APC za ta karɓi gwamnan jihar Kano bi iznillahi ta'ala.
Har yanzu
Tunda har yanzu muna ganin ma ƙwace ma jam'iyyar APC, ko in ce ƙwace mana kujerar mu ta gwamna aka yi.
APC. Amma baka ganin cewar a lokacin ku ne kuke da gwamna a jiha kuma ku ne kuke da gwamnati a tarayya, ya za kuma a ce an iya ƙwace muku?
Duniya ta gani mun yi zaɓe, kuma ina ga ba a taɓa yin zaɓen da aka yi zaɓe ba tare da hayaniya ko tashin hankali ba a jihar Kano. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu ƙuri'a wanda in a jam'iyyar APC kake ka tsaya a takarar gwamna ko kuma ka ci zaɓe, ba wanda ya samu ƙuri'u masu rinjaye a Najeriya inda a jam'iyyar APC kake kaman shi mai girma Dr.
Gawuna.
Nasiru Yusuf Gawuna. Babu wanda ya samu wannan ƙuri'u, kuma halastattun ƙuri'u ne wanda kotu ta tribunal da kuma appeal court ta tabbatar ma da jam'iyyar NNPP a ƙuri'un da ta mai girma shi gwamnan jihar Kano Abba ya zama gwamna ba halastattu ba ne.
To amma kuma ai abin da ya faru, wannan abin an kai shi har kotun koli, a kotun koli kuma suka yi nasara a kanku. Shin ba ka ganin cewar shari'a ne ai ta yi aikin ta a wannan abun ba kuma?
Shi sa ake kira shari'a sabanin hankali, amma mu muna ganin wannan kawai dai an cutar da An cutar da al'ummar jihar Kano, kuma in Allah ya da wannan cutar da aka ma al'ummar jihar Kano, 2027 da su wannan ɗinta insha Allah.
Magun-magun aka yi muku. To ai har yanzu Honorable, dan jam'iyyar ku ta APC bata babu wani tsayayyen dan takara, ko kana ganin shi Gawuna zai ƙara dawa a karo na biyu?
Ba mu da wani ɗan takara da ya wuce mutum biyu. G&G kenan, shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma mataimakinsa mai girma Murtala Galadi Masu Langaro, bi iznillahi ta'ala.
Na su ne har yanzu da 'yan takarar ku.
Su ne 'yan takarkarinmu insha Allah, wanda muna fata jam'iyyar APC za ta ba su wannan dama in Allah yadda.
Tun lokacin da shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, kuma tsohon gwamna, ya yi murabus daga kujerar shugabancin jam'iyyar APC, an ji jam'iyyar APC abubuwa har yanzu ana zargin akwai rikice-rikicen cikin gida wadda har yanzu ba ku iya magance su ba.
Eh to, ba mu da wani rikice-rikice na a zo a gani na cikin gida. Illa abin da nake kira ma ga shugabanninmu na jam'iyyar da APC, mu ƙara haɗa kanmu. In har muna so mu cimma abin da muke nema ko abin da muke so a zaɓen 2027, mu haɗa kai. Ba wani abu da ya fi haɗin kai na jam'iyya. In har muka samu haɗin kai, ina ga kafin 12 na ranar Allah da mun kifar da wannan azalumar gwamnatin.
To azaluma ce?
Eh,
Me ta yi na zalunci ko fa da da shago na an
Ba ka ganin irin badakala da irin abubuwa ake fito da shi? Ba a yi ma komai ba fa.
Wannan badakala, honorable, an fahimta a gwamnatin da ku ta APC.
An fa yi tafa a gwamnatin ku ta APC.
Wannan dumu dumu Yanzu ga shi DG protocol na shi mai girma gwamnan jihar Kano.
To amma
ICPC ne fa ta fitar da bayanai da ita kuma hukumar EFCC na cin hanci da rashawa. Ta fitar da barakalar naira biliyan 6.5 tana zargi. Kuma bayan ma zargin da take, ta tabbatar da wannan zargi, saboda har ta ƙwace kuɗin da ya haura naira biliyan 1 da wani abu a hannun shi wannan DG, ya garzaya kotu yana neman kariya.
Na'am, to wannan za mu je hutu rabin lokaci, za mu je mu ga menene ke wannan alabashi da muka dawo kuma shirin da masu sauraron ku cewa da kasance tare da mu da wannan lokaci, za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji tattauna take kasancewa tare da matashin dan siyasa daga jam'iyyar APC kuma daga jihar Kano, Honorable Aliyu Abba. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka ne da ranka da
To alhamdulillah, mun tattauna abubuwa da yawa, kuma na san cewar ka tura watakila, na san nan ba da jimawa ba, na san akwai waɗanda su garzo su masu zo, kuma ƙofar ma buɗe ke, kowa muna ba shi dama, ba ma goyon bayan kowane jam'iyya ko kuma wani mutum a siyasance da ya makamantarsu. A honorable, bari mu kalli wasu abubuwa gurguje kafin mu kai ga buɗe layi, domin za mu buɗe layi a shigo cikin shirin domin su masu tofa albarkacin bakin su masu kallon mu. Idan ka kalli yanayin yadda ake jihar Kano, jiha ce wadda ta yi fice kamar yadda na faɗa a farko. Me yasa aka bari harkar siyasa ta raba al'ummar jihar Kano, musamman a yi zuwa yanzu da muke wannan magana, kuna da sarakuna biyu, kuna da wani ɓangare na wani gwamnati, su wayannan su ce kaza da kaza? Shin menene ke kawo irin a matsayin ka na matashi?
Wato abin da ya kawo wannan matsalar, wannan gwamnatin dai ta zo da abubuwa iri-iri. Abubuwan da ta zo da shi abubuwa ne da suke ban mamaki, suke ɗaure min kai. Ta zo da salo na yaudara da ƙarya da bogi da cogi. Wannan gwamnatin ta zo ne ta yi wani abu wanda ake kira ramuwar gayya. Ta zo ta cire shi halastaccen sarki mai alfarma, mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, ta cire shi a shugabanci na sarki. Da ta cire shi a wannan shugabanci na sarkin jihar Kano, ta dada Muhammadu Khalifa Sunusi a matsayin sarkin jihar Kano, wanda wannan shari'a dai tana kotu, kuma kotu muke jira ta tabbatar da waye sarkin jihar Kano.
yanke Hukunci.
Amma ita al'ummar dai jihar Kano har yanzu ta san waye sarkinta.
Amma honorable, shin baka ganin cewar an yi amfani da wato abin da ya shafi shari'an da ta tsige Muhammadu Sanusi ya tafi a wancan lokaci, ita kuma aka ƙara amfani da ita aka tsige shi Aminu Ado, ta dawo da Muhammadu Sanusi?
To misali, an yi wannan abin a gwamnatin Baba Ganduje. A matsayinka na gwamna da ka zo, harkar sarki ne ko sarauta za ka bige da shi ko kuma harkar al'umma?
To amma ka yarda cewar ita APC ta yi kuskure a wancan lokacin da ta ce da ta tsige Muhammadu Sanusi?
Ni ina ga abin da ta yi daidai ne, saboda shi sarki ba a san shi da magana biyu.
To kuma ita abin da ta yi wannan to abin da ta yi wannan kuma ba daidai ba ne?
Duk wanda ya san wannan abin da shi mai girma gwamna ya san ramuwar gayya suka zo yi.
Amma kuma ka yarda cewar shi Ganduje ya yi daidai a can?
Daidai. Ina da misali.
To ba mu misali.
Misali, shi Muhammadu Khalifa Sunusi, abubuwan da yake abubuwa ne wanda suka saba ma doka ko kuma kundin tsari.
Kaman ba da misalin abu guda biyu da ya yi wanda ya saba ma.
Na shugabanci. Yana yawan shiga abubuwa na gwamnati wanda bai kamata ya shiga ba a matsayin shi na sarki.
Kana nufin cewar a matsayinsa na sarki ya yi shiru kada faɗi gaskiya?
Akwai irin abubuwa da ya kamata ka yi ba tare da ka zo ka voicing ɗinsa out ba. Akwai irin riga malam masallaci da shi mai girma tsohon sarkin jihar Kano a Muhammadu Khalifa Sunusi yake yi, wanda bai kamata a ce a matsayinsa na sarki ba, wanda kake da daraja kuma daraja irin ta jihar Kano, kana yin irin wannan abubuwan.
An sa mai sharuɗɗuka da dokoki da waye ki gindaya, doka kuma ta yi aiki a kansa. To tunda doka ta yi aiki a kan shi, aka ɗauko shi mai alfarma, mai daraja, mai kima ma Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin halastaccen sarkinmu na jihar Kano mai iko ya zo, sai kuma Allah ya ba su gwamnati. Da Allah ya ba su gwamnati, sai suka ce to bari su yi amfani su ma da wannan ƙarfi gwamnati.
da wannan Doka.
Ba doka ba ce. Kawai sun yi amfani ba Doka ba ce.
Oh, ba su amfani da doka ba?
Sun yi amfani da wannan damar da Allah ya ba su ne na gwamnati.
Abinda Masu barin karkare, barin cewa masu kallo albasa, domin na ga sakonnin su suke cewa me yasa shi Aminu Ado bai rungumi kaddara kamar yadda shi Sunusi ya rungumi kaddara a wancan lokacin da aka yi ba, saboda dai a samu masahil, a samu zaman lafiya.
To ai shi sa na ce ma wannan dai shari'a tana gaban kotu. Ita kotu ita za ta deciding cewa Alhaji Aminu Ado Bayero mai alfarma, mai kima, mai daraja, ya cancanta ko bai cancanta ba.
Ya cancanta ko bai cancanta.
A'a, Sunusi Lamido Sunusi ne ya cancanta ko bai cancanta ba.
To kazo ina zo, ai da ba an ce wai siyasar dan Kano, siyasar Kano wai sai dan Kano.
Sai ɗan Kano, gaskiya ne.
To yadda haka yake, masu kallon shirin siyasar wa yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kam lokaci yayi da za mu buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattauna. Kun ji batutuwan da muka tattauna tare da shi wato honorable. A dukan ga lambar wani aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar. A honorable, ka amsa abubuwa da yawa abin da shafi jihar Kano da kuma abin shafi matasa. Shin zuwa yanzu akwai kana da muradin a karan kanka wajen neman fitowa ka nemi takara ta abin shafi kansila ko shugaban karamar hukuma ko dan majalisar jiha ko ta tarayya ko ta majalisar dattijai ko kuma harin wata babbar kujera a gwamnatance?
Ina da wannan mafarkin, Allah yarda.
Wani mafarki ne?
Amma mafarki na shine ina wannan hidima ko kuma wannan harka ta siyasa ne ba wai dan in taimaki kaina ba. Ina yin wannan hidima ne ko kuma ina yin wannan sabgar dan in taimaki al'umma ne. Misali, muna da privilege kaman kana iya ganin gwamna, kana iya ganin minista, kana iya ganin kaza, kana iya ganin kaza.
Kana da alfarman nan.
To ba wai dan ina ganin shi ba ne fa wai dan karan kaina ko in je in samo in sa aljuna. Ina ganin sa ne ko kuma ina samun wannan dama ne dan in kai koke ma 'yan uwana matasa wanda suna da mafarki ko buri, amma babu wani dan tallafi da suka ko suke buƙata, ko kuma sun kai kokensu koke koke a shafukan sada zumunta, a ma PA ne, a ma wane ne da sauransu. To kai kuma kake da wannan privilege da ka je ka ga wanda suke ta wannan koken dan shi, in ka je ai ko ka samu ba za ka sa aljihu ba, sai ka je koya ne ka san musu da sauransu, saboda wannan mafarkin nasu ya zamto gaskiya.
To wannan haka yake, ga kiraye-kira sun fara shigowa yanzu yanzu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Mustapha daga Damaturu.
To barka da shigowa, a gurguje menene gudunmawar ka cikin shirin?
Eh, wannan ya kamata ne sarki shi Sunusi Lamido Sunusi an riga da an cire shi, kuma ba ma fata a ce wannan gwamnati ta APC ba ta zarce a jihar Kano ba ma Najeriya ma gaba.
Insha Allah.
Na'am. To honorable ya ce yana godiya.
A wani ɓangare mu ga iya gudun rawansa.
Na'am.
Eh, kuma muna tashi ina taya wannan tasha murna da kuma Allah Ubangiji ya ba ta ɗaukaka.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Tanko Gobe daga Minna.
To menene gudunmawar ka cikin shirin?
Eh, dangane da maganar sarkin Kano da aka ce shi Aminu bai sa bai rungumi kaddara ba. To ai shi ba bayyana laifin da ya waƙa aka cire shi, haka kawai aka ce an cire shi. Shi kuma sarki Sanusi Lamido Sanusi an bayyana laifin da ya yi, aka kira shi ya kare kansa, bai kare kansa ba. Kaga tsakanin su akwai bambanci. Saboda haka shi wanga bai bayyana laifin shi ba, hasali ma gwamnatin ta umurce shi ya tayi wani.
Kana tare dai da honorable cewar an zo a yi ramuwar gayya ne.
A to in ba ya zo ya ramo gaya ba, shi bai yi kowane laifi ba. Gwamnati ta ba shi dama ma a yi tafiya, daga wurin tafiya kawai ya ji an ji ya mai kutse ya ce mai kaza. Shi kuma wancan lokacin da aka cire shi an ba shi dama ya ga laifin da ya yi, ga laifin da ya yi, ga laifin da ya yi, an ba shi dama ya zo ya kare kansa, bai zo ya kare kansa ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, saboda lokaci wasu suna bisa layi.
Na gode.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Da wa muke tare kuma daga ina, tare da fatan zaka rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Kana tare da Abdulmumini Joda daga Adamawa.
To mutanen Joda, mun barka da wannan lokaci. Menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Barka da rana. To.
Na gudu ba da akan maganan da kuka yi tun farko akan maganan 'yan siyasa. To mu dai a Najeriya gaskiya Allah dai ya gyara mana, shine fatan da zamu
Amin. To muna godiya.
Don abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan, zaka ga ɗan siyasa ya tashi ya zo yana neman kuri'an, in ya tafi kamar ya koma gida ne kawai shi. To abun kaga ba a cin moriyar demokradiyya a Najeriya gaskiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
An tura mutum kamar an tura shi gidansu ne, ya je ya samu wurin zama ya zauna.
To lallai dai kam.
Dai fatan mu Allah da ya taimaka, Allah ya sa zuciyan talakawa a zuciyansu.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da batutuwan da muka tattauna kan siyasar matasa, tare da muka ɗan leƙa wato jihar Kano, muka je muka yi tsakure, kasancewar bakon namu dan asalin jihar Kano ne kuma ana dama da shi, amma dai matashin dan siyasa ne ƙarƙashin wato jam'iyyar APC. Wannan haka yake. Masu kallon mu, ga dai lambar wannan aka akwatin talabijin ɗin, kuna shiga cikin shirin kai tsaye don ba da taku guduma dangane da batutuwan da muka tattauna, tare da fatan za a kiyaye cin mutuncin wani mai kira ko kuma masu kallo da dai makamantansu. Kowa ya faɗi albarkacin bakinsa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Ga dai lambar wannan. Ta Honorable, ka dai ji masu kira, ɗaya daga Gobir, ɗaya kuma daga abin da shafi jihar Adamawa da kuma na Damaturu, duk dai kuna tare da wannan lokaci. To amma kafin muna baka dama, ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To muna ba ku haƙuri na wato rashin kyawun sadarwa da ake ta samu tun ɗazu. Ina ganin kiraye kirayen ku suna ta shigowa suna katsewa, amma dai a daina lokaci ga dai lambar wannan, kuna iya turo sakonnin ku ko kuma ku wato bugo waya kai tsaye domin samun mu ta cikin shirin don ba da taku gudumawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Ali Zakari daga Taraba State.
To menene gudumar ka a cikin shirin?
Eh, to magana na hakika shine a shi Malam Aliyu na masa maraba da zuwa ta farana.
To yana amsawa.
Yawa, wato a cikin gaskiya al'amari na siyasa bai halakantu kai tsaye da ita fada na mulkin gargajiya ba. Wato idan za a yi harkan fada, a yi harkan fada. Amma idan gwamnati tana harkanta na gwamnati, to gaskiya sa baki al'amuran ba daidai ba ne. Saboda yana kawo matsaloli daban-daban. Matukar idan akan hakan za a dora, to abubuwa da yawa za su rinka.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Sauyin shugaba, to ƙalubale za a yi samu. To kaga waɗannan dalilan shi yasa kullum muke kallon ita harkan fada ta kauda hankali.
Na'am.
Abin da ya shafi na siyasa.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa, wannan shi.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Tana magana daga Bauchi, da local government.
To barka da shigowa. Ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Ya gajiya aiki?
Akwai fa, lafiya ƙalau.
Muna murna da haka.
To muna godiya.
Ya. Na farko dai muna addu'a ne, muna tiya su addu'a, Ubangijin Allah dai ta su.
Amin fa.
Ubangijin Allah dai ta su, Allah ya gaskiya mai gaskiya, Allah ya fitar shi gaskiyarsa.
Amin.
Ubangijin Allah suka ga lafiya.
Amin ya Allah.
Godiya muke, ina magana da mai kuɗi daga da.
To mai kuɗi, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan taka gudumawar da ka bamu a daidai wannan lokaci. To a wannan haka yake. A Honorable, ka ji wasu kira-kira, me za ka iya cewa?
Ba abin da zan ce sai dai duk bayanan da na yi, kaji wasu ma daga cikin wanda suka fara kira suna faɗa akan ra'ayina, akan abin da na faɗa.
Ra'ayinku ya zo ɗaya.
Ra'ayin ya zo ɗaya. Suna ganin abin da shi gwamnan jihar Kano ya yi ba daidai ba ne a maganar masarauta.
Ba Kwarai da gaske.
Kowa ya san ramuwar gayya suka zo yi.
Na'am, to ga wani bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi. To na muna tare da kai.
Kowa ya san ramuwar gayya suka yi. Shi sa kowa yake in ya duba wannan abin a Fuska ta doka ko ta shari'a zai ce dawo da Sunusi Lamido Sunusi rigima ma suka kama da mu a jihar Kano, ba zaman lafiya ba. Amma Aminu Ado Bayero, ko in ce mai alfarma Alhaji Aminu Ado Bayero, mutum ne mai dattaku, mai kima, mai daraja.
Na'am. To bari mu je ga Abisa ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
6 5.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina?
6 2 1.
Kuna tare da Abdullahi Muhammad Talban Matsango daga Azare, jihar Bauchi.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Wato da farko dai ina babban bakon mu barka da shigowa wannan zaure na.
Yana amsawa.
A maganganun da ya yi kusan duk yana kan layi, musamman ɓangaren matasa da ya taba.
Na'am.
Yana da kyau a ci gaba da ba wa matasa dama domin ganin irin nasu ƙarfin basira da Allah ya ba su, ba wai a ringa ture su gefe, mu ko mu cire hasada mu kanmu ma matasan. Wanda Allah ya ara masa dama mu haɗu mu bi shi mu taya shi don kwato matasa yan uwanmu 'yanci.
Na'am.
Layin zancen masarautun Kano kuma wannan abu ne kamar yadda ya faɗa yana gaban kotu, ba za mu ce komai ba. Yawa, amma dai yana da kyau matasa a bar su su ringa damawa ana gwadawa da su, domin tsofaffin nan yana da kyau a ce a ringa musu garan bawul, su zama iyayenmu, su koma gida su ci gaba da ba mu shawarwari.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Malam Abdul Fattah, suna na Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To barka da zuwa, kwana da yawa.
Da lafiya lau, alhamdulillah.
Na menene gudunmawarka a cikin shirin?
To matashin ɗan siyasa fashin baki, ina maka fatan alkhairi.
Yana amsawa.
To lallai abin da yake faruwa a ƙasar nan, matasa ana son tafiyar matasa, amma fa matasan nan ba su da kuɗi. Kuma shi ƙasar nan abin da yake nuna, musamman harkar siyasa ta zama ta ubangida kuma ta zama sai da kuɗi.
Na'am.
Ko mutum ya so ko ya ƙi dai kuɗi shine gaba.
Na'am.
Saboda in kai ne limamin anguwanku don kirki, in baka da kuɗi baka isa ka zama ba. Saboda kuma ba wai wani abu ba ne. A'a, musamman harkar siyan delegate ɗin nan, kaga abu ne na kuɗi. In ka tafi yadda zaka zo ka yaɗa manufanka, musamman in za ka yi kamfen, za ka buga poster, kaga duk harka ce ta kuɗi. Harka ce ta kuɗi na motoci da za a zagaya lungu da saƙo na yaɗa manufa, kaga duk kuɗi ne ke yi.
Na'am.
To su kuma matasa ba su da wannan kuɗin. To abu tun da ya zama na ubangida, ubangida wanda zai taimaka, amma kuma muna fatan wanda zai kau da idansa, ba wai ka yi dan sai an saka maka ba, dan a nan matsalar take. Za a ja mutum mai kyau a bashi, amma kuma sai a masa tarnaki da abubuwan da in ya kai ga ci din sai ka mun ka za a yi, shi ubangida ya ta sako bukatunsa wanda har ya hana wanda ya kawo din aiki.
Na'am. Na'am.
To wannan ba ma fatan wannan, amma lallai matasa idan suka jajirce, ƙuri'a a hannunsu take. Sannan kuma matasan nan su ke da basira, su suka yi karatu fiye da na dattijawan nan.
Na'am.
Tun daga komai ya koma harka ta system, ta harkar kwamfuta, ga su da duka matasa ne muna gani.
Kwarai da gaske.
Wanda kuma su ne wanda za su iya takawa su shiga lungu da sako saboda ƙarfi a jikinsu.
Na'am, to.
Sabanin dattijawan mutum.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya kamata su koma gefe, da fatan a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi. To wannan haka yake shirin. To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Yawwa, Malam Abdul.
Muna tare da kai.
To, a wannan kira fa ina ganin sai ka sake kiran mu a karo na biyu, domin kuwa muryar taka tana sarƙafewa, ba ma iya jin me kake faɗa. Tare da fatan za ku kira mu ga lambar wayar naka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar ko kuma turo saƙonni akan wannan lamba take ka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya turo sakonnin ku kai tsaye. To, ga wani mai kiran ma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abdul Fattah, gaisuwa da fata alheri. Sunana Usman Muhammad.
To, barka da shigowa, Malam Usman Muhammad.
Yawwa. A matashin dan siyasa ya yi bayani sosai. A ita siyasar Kwankwasiya a Kano ita
Malam Usman, sai ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
To, kana ji na yanzu?
Eh, muna jin ka insha Allah.
Yawwa, ya yi bayanai masu muhimmanci. Ciki akwai wanda ya yi maganar yaro dan makaranta wanda ya yi innovating wasu abubuwa na engineering wanda ya kamata a taimaka mai. Yawwa, yanzu kamar wannan yaron, kuɗin da director protocol ya sace 6.5 billion naira ne zai hana aka shema wannan yaron?
Zargi ne fa aka raba kallon.
Zargi ba zargi ba ne ba, an yi returning kuɗi ma ICPC 1.5 billion, it means an yadda. Me kake magana? An fara returning kuɗi kuma za su biya wa'annan kuɗaɗen. Kamata yi da an kore shi daga aiki.
To, muna tare da kai.
An yi suspending nashi. To, wannan kuɗin kaɗai ya isa a biya ma wannan yaron ya tafi ya yi makarantar shi, ya je ya yi innovating abin da zai iya innovating. Ko ba haka ne ba?
Na'am.
Kwamishina guda an kama shi da ta'addanci, ya je ya yi belin mutumin da ake tuma da ƙwaya a NDLEA. Wace irin gwamnati ce wannan?
Lalle dai kam suna jin ka.
A lokacin Singam yana CP Kano, yaran su 'yan Kwankwasiya 300 ya kama. Ya ce duk wani wanda yake da takardar zaɓe ya zo ya fita ya yi belin kanshi. Duk cikin 300 nan ba a samu mutum 10 masu takardar zaɓe ba.
To, a lokacin mulkin Ganduje kenan.
Ko ba haka ne ba?
Eh.
Ai lokacin duk yaran su ne suka sa. Ai da su ake election din. Ai da su aka yi.
Na'am.
Ko ba haka ne ba?
A na gane.
Mutum 300, yara 300, ba a samu mutum 10 masu PVC ba. A Kano aka yi, muna nan. Kuma su ne har yanzu suke ta'addanci da su.
To, a gurguje saboda lokaci ya tafi.
To malam, wannan in za su gyara su gyara, in ba su gyarawa ruwansu.
In ba za su gyara wasu ba kuri ko?
In ba za su gyara ba ruwansu, kuma za su gani.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. To, wannan haka yake. Da wannan kira na Malam Usman za mu karkare shirin. A wannan buka je kira kira, me za ka yi ce a ƙarshe?
Ba abin da zai ce ma masu kallo da sauraro na wannan shirin namu na Siyasar Mu a Yau, sai in ce musu wannan ra'ayin da na faɗa ra'ayi ne ba wai na son zuciya ba ko kuma a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar adawa. Ina faɗan ainihin abin da na sani ne a matsayina na ɗaya daga cikin 'yan Kwankwasiya a da.
Na'am, kuma ɗan asalin jihar Kano.
Eh, kuma ɗan asalin jihar Kano wanda na shige ta, na ga me ake a cikinta da irin abubuwa da ake yi na daidai da kuma rashin daidai.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka za mu jalin zamin shirin a daidai lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon na matashin dan siyasa Honorable wato a Aliyu Abba, wanda yake daga dan siyasa ne na jihar wato Kano a jam'iyyar APC. Sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, abokan aiki da suka taya shirin zo muku, nake wani fatan mu kasance da ku ranar Litinin idan mai kowa mai koya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke.